بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا محمد خير الأنام والآل وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a cikin darasinmu da ya gabata a nan dai a cikin Suratu Gafir, mun ɗauko karatu inda a ƙarshen karatun da muka yi ana tunatar da mu cewa lalle sa'ar tashin ƙiyama mai zauwa ce, babu kokonto a cikinta, sai dai mafi yawan mutane su ba sa ba da gaskiya wato ga ranar lahira. Kuma sai Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, saboda karamcinsa gare mu, ya umarce mu mu yi addu'a, mu roƙe shi, mu kira shi, mu roƙe shi, ya yi alkawarin kuma zai amsa mana. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna cewa waɗanda suka yi girman kai ga barin bauta gare shi, wanda a ciki akwai addu'a, wato za su shiga cikin wutar jahannama suna ƙasƙantacce. Allah ya mana bayanin kowane ne shi. Shi Allah shi ne wannan da ya sanya dare gare mu don saboda mu samu nutsuwa, shi kuwa yini, wato rana, ya zama na abin lokaci da muke ganin komi saboda haske, wato don mu biya bukatunmu a cikin wannan lokutan. Kuma lalle Allah ma'abocin falala ne bisa ga mutane, sai dai mafi yawan mutane ba sa godiya ga Allah saboda waɗannan ni'imomi duka. Wannan dai mai mana wannan ni'imomi iri daban-daban ɗin nan shine Allah Ubangijinmu, wanda ya halicci dukan komi, babu kuma wani abun bauta da gaskiya face shi. Allah yana yin tambaya, to wai saboda me ake juyar da mutane ga barin tafarkin Allah? Haka nan ake juya waɗanda suka kasance ba sa ba da gaskiya ga ayoyin Allah, suna kuma musanta ayoyin Allah. Shi ko Allah shi ne wanda ya sanya mana ƙasa ta zama matabbata, sama kuma ta zama gini, ya suranta mu, ya kuma kyautata surar mu ta yadda mu muka fi komi a cikin halittarsa kyan sura, sannan ya arzuta mu da daɗaɗan abubuwa tsarkaka. To wanda ya mana wannan shine fa Ubangijinmu. Allah yana ta nanatawa, shine fa Ubangijinmu. Kuma tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake shine Ubangijin talikai, shine rayayyen da babu abun bauta da gaskiya face shi. Saboda haka shi ya kamata mu kira, muna masu roƙo gare shi, muna tsarkake kuma addini gare shi. To duk wanda ya fahimci haka sai a ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya da yabo sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai. A nan muka ajiye karatu. Saboda haka yau kuma a Litinin 14 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah tana da 1442, wanda ya yi daidai da 26 ga watan Afrilu, miladiya kuma tana da 2021. To insha Allah za mu tashi akan aya ta 66 a cikin Suratu Gafir, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. Wato ka gaya masu ya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam, lalle ni an hana ni cewa in bauta ma wannan da kuke kira kuna bauta gare su, kuna neman biyan buƙata a waje su baya ga Allah. To ni an hana ni in bauta masu. Tad'una min dunillah, wanda kuke bauta ma baya ga Allah, an hana ni in bauta musu. Ma'anar magana, in ji malam, ya ce ai qul ya Muhammad, ka faɗi ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna rabbil azim al jalil, lalle ni ubangiji na, wato wanda yake mai girma mai daraja, na hani, ya hana ni, an a'budu hadhihi al-aliha, cewa in bauta ma wa'annan iyayen giji, allati ta'budunaha, wa'anda kuke bauta musu, min al-awthan wal asnam, daga tsafe-tsafe da gumaka. Qala Sawi, malam Sawi ya ce amara ta'ala nabiyahu, Allah madaukakin sarki ya umarci annabinsa, an yuhataba qaumuhu bidhalik, cewa yayi wa mutanensa magana da irin wannan maganar, zajran lahum, wato dan tsoratarwa gare su, haifu samaru ala ibadati ghairillah, a yayin da suka ci gaba da yin bauta ga wani Allah, ba da zuhuril adillatil aqliya wan naqliya, bayan bayyanar hujjoji waɗanda suke na hankali da hujjoji kuma wanda aka ciro aka ruwaito su na nassin Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ni an umurce ni, wato ka ce an umurce ni, haka Allah ya umurci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ya faɗa, lamma ja'a ni albayyinat, wato a lokacin da bayyanannun hujjoji suka zo min, min rabi, daga wajen ubangiji na, ai hina ja'atni al-ayat al-wadihat min indi, wato a lokacin da ayoyi bayyanannu ƙwaro-ƙwaro suka zo min daga gare shi, addalatu ala wahadaniyati, wanda suke nuni bisa ga kaɗaitakarsa shi Allah maɗaukakin sarki. Qala Razi, malam Razi ya ce wal bayyinat, wato bayyanannun hujjojin su hiya, su ne anna ilahul alam, cewa ubangijin duk duniya, qad sabata kaunihim mawsufan bi sifatil jalali wal azama, wato haƙiƙa ya tabbata kasancewarsa shi abin sifantawa ne da siffofi na daraja da kuma girma, wa sarihul aql, da kuma hankali wanda yake bayyane ɓaro-ɓaro, yashhadu bi anna al-ibadatu la taliqu illa bihi, yana shaida da cewa lalle bauta kan bata dace da kowa ba face gare shi, shi Allah madaukakin sarki. Wa anna ja'al al-hijaratu al-manhuta, kuma sannan wannan yana tabbatar mana a sanya dutse da aka sassaka, wal akhshabil musawwara, ko kuma itatuwa da aka suranta su aka sassaka, shuraka, a ce wa'annan su ne abokan tarayya lahu gare shi, fil ma'budiyya, wato cikin cancantar a bauta musu, mustankiran fi badihatil aql, wato wannan abin ƙi ne, wato ga wato ainihin abin da yake sakwa ga hankali. Sannan wa umirtu, kuma ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an umarce ni an uslima li rabbil alamin, cewa in miƙa wuya ga ubangijin talikai. Ai wa umirtu an adilla wa akhda lillahi wahda, wato an umarce ni cewa in kaskantar da kai, in miƙa wuya ga Allah shi kaɗai, wa an akhlasa lahu dini, kuma in tsarkake addini gare shi, wa utahiru nafsi min ibadati ghairihi, kuma in tsarkake wato kaina daga bautar waninsa. Yana daga cikin abin da ɗan adam ga ɗabi'arsa wato ya sani cewa idan zai yi ado da tufafi mai kyau, yakan so tukuna ya je ya yi wanka, ya gusar da duk wani datti da dauɗa da wani wari mara daɗi daga jikinsa da sauransu duka, ya gusar da wannan, ya wanke tukuna, sannan ya zo ya ado da abin da yake so ya sanya na ado ɗin.
Don kada bayan ya yi ado kuma a riƙa jin warin datti ko a riƙa jin wani alamun datti. Haka ga ɗabi'ar ɗan adam dai mai hankali, mai lafiya, haka al'amarinsa yake. To shi ma wato ga tsari wanda yake na addinin Musulunci, wato mutum sai ya wanke abin da yake na datti na shirka, sannan ya ɗauko Musulunci ya sa. Saboda haka abin da aka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam abu biyu ne: ɗaya hani ne, ɗaya umarni ne. Hanin shine cewa ni ba zan bauta ma wanda kuke kira ba baya ga Allah a lokacin da bayyanannun hujjoji suka zo mini daga wajen Ubangiji na, to ni ba zan yi ba. A nan wato duk wani abin da yake ba Allah ba, don abin da bauta ma abin da yake ba Allah ba shine ake cewa wato an bauta ma ɗagutu. To shi wannan ɗagutun sai an ƙi a bauta masa, kai ba an ƙi a bauta masa ba, sai an kafirce mashi, sannan a zo wato a saka rigar Musulunci. Saboda haka furce ni cewa in musulunta, in miƙa wuya ga Ubangijin talikai. To kenan an wanke shirka, an yi ado da Musulunci. Wannan shi ne abin da ya kamata a gane. A can Suratul Baƙara da aka kawo maganar wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi, wanda ya kafirce ma ɗagut kuma ya imani da Allah. To kaga wato a nan an nuna mana cewa wa'annan abubuwa tare suke tafi. A kafirce ma ɗagutu, wato duk wani abin da ake bauta ma duk baya ga Allah, ko shaidan ne ko kowaye ma, to sannan a yi imani da Allah. To haka nan wato duk wani abin da ake bauta ma, sai mutum ya yarda a zuciyarsa shi ba zai bauta masa ba, an hana shi ya bauta masa, ba zai bauta masa ba, sannan ya miƙa wuya ya musulunta ga Ubangijin talikai. To kullum haka ake so. To gogarmayar kuma akan haka take, gogarmayar kafirce ma duk wani wanda yake ba Allah ba, wanda yake so a bauta masa kamar yadda ake bauta ma Allah, da kuma miƙa wuya da yin imani da Allah wanda ya cancanci a bauta masa. Kullum akan haka yake. A can dangane da wancan aya, wani malami yake cewa in kana so baka zama cikakken mumini, sai ka zama cikakken kafiri ba. Menene cikakken kafiri din da Allah ya ce wa man yakfur bi tagut, wanda ya kafirce kuwa, ashe ka zama ga ɗagutu kai kafiri ne. To sai ka zama cikakken kafiri ga duk wani shaidani, wato da wanda yake son a bauta masa, sai ka kafirce gare shi, sannan ka yi cikakken imani da Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kullum abin da ake so kenan. Saboda haka duk abin da za a iya ce mashi bauta ne ga wani wanda ba Allah ba, ko da ga ranmu ne, kar mu manta, wato shi nafs ɗin nan, rai, wato abin ana bauta masa, wato saboda haka ne yake Allah maɗauka, wato akan riƙe shi ya zama abin bauta. Shi yasa akwai tambaya da Allah yakan yi a cikin Alkur'ani, yana cewa afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, shin ko kaga wanda ya riƙi hawahu, wato abin da ransa yake so, ilahahu shine ilahinsa, wato shine abin bautawarsa. Saboda haka ko da ranmu ne mukan bashi wannan matsayin ya zama kamar abin bauta. Me yasa aka ce mashi abin bauta? Saboda duk abin da zai ce shi yake so ya ce maka kayi kayi, ka bari ka bari, ba ya ce kuma ba ruwanka da abin da Allah ya ce. To duk wanda ya maka haka, to ya sanya wannan abin a matsayin abin bauta. To duk wanda ya san ransa kuma akan haka, ya mai da ran ta zama abin bauta. In dai za a ce ka bar iyakokin Allah, ba ruwanka da shi, to wannan ya zama abin bauta. Shi yasa muke kiran mutane su fahimta, Duk wata doka a duniya, duk wata doka a duniya, idan mutum ya samu ɗan adam ya wato shi musulmi ya samu kansa a ƙarƙashin wannan doka, to wajibi ne ya kwanda sanin cewa wannan dokar zai yadda da ita, ya imani da ita, ya kuma biyayya da ita ne kawai da sharaɗi guda, akan cewa bata saba ma dokar Allah ba. Kullum akan haka, kowane irin hali za ka shiga. Yanzu gashi a cikin wannan ƙasa tamu ba a ce ba a yi bayyana cewa ana wato abin nan tsarin musulunci a ƙasar nan ba ne. Eh, to amma duk wani musulmi, duk abin da za a ce dole sai ya yi, to sai ya ɗauka ya auna shi da ma'aunan shari'ar musulunci. Don shi saboda kana zaune a wata ƙasa wacce ita bata ce musulunci za ta yi ba, wannan bai nuna cewa an ɗauke maka shari'a ba. Kai a matsayinka na musulmi, wato dole ne ka yi aiki da shari'a. Ita ce ainihin abin ma'auninka wanda za ka yi aiki da ita. Saboda haka wato wasu suna ganin kamar abin nan, kamar wai don an ce ƙasan nan misali ita ba a ce tana bin tsarin musulunci ba, wai don an ce ba a ce tana bin tsarin musulunci ba, su suna ganin kenan wannan ta ba su dama in sun samu kansu a wasu matsayi daban-daban su yi abin da suka ga dama, ba abin da shari'ar musulunci ta ce ba. To wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Duk yadda ka samu kanka yanzu, kamar misali a nan Najeriya, duk yadda ka samu kanka, ka samu kanka a matsayin wa? A matsayin manomi, kai ba ruwanka da harkar wato gwamnati, ba ruwanka da harkar kasuwanci, kai manomi ne kawai. To shikenan, kai ma'aunanka su ne shari'ar musulunci. Ka samu kanka a matsayin ɗan kasuwa ne, to shikenan, kai ma'aunanka su ne shari'ar musulunci. Ita ce za ta riƙa maka, za ta riƙa shiryar da kai, tana baka ƙa'idoji. Ka samu kanka a matsayin wato ɗan siyasa ne, to kai ma'aunanka su ne shari'ar musulunci. Ya shari'a ta ce ka tafiyar da siyasar jama'a wanda aka ɗora a hannunka. Kai wato ainihin ma'aikacin gwamnati ne, ko ma'aikacin hukuma ne, ko ma'aikacin kamfani ne, ko ma'aikacin komi ne, kai kullum dai ma'auninka shine kai mai bin shari'ar musulunci ne. Don me? Don saboda kai kana daga cikin wanda suka ce uslimu li rabbil alamin, ni ina miƙa wuya ne ga ubangijin talikai. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, yawancin abubuwan da wato abubuwan da aka ce shari'ar musulunci ta ce mu yi, ba a hana mu yi ba, duk da muna cikin ƙasar da bata ce ita kuma shari'ar musulunci take tafiyarwa ba a matsayin gudanar da ƙasa, ko bata ce ba. Tunda da aka ba mu incin mu a cikin ta ɗin za mu iya yin aiki da shari'ar musulunci a ko ina muka samu kanmu, to ya zama wajibi a kanmu mu riƙa amfani da shari'ar musulunci a ko ina muka samu kanmu. Ba wai dole sai an ce ƙasar nan duka wato tana aiki da shari'ar musulunci sannan ne za ka je ya zama wajibi a kanka ka yi aiki da shari'ar musulunci ba. Haka ba ne. Ko yaya ka samu kanka, dan ba za a gaban Allah ba zai zama hujja a gare kan aka ce abu kaza da ka aikata, me yasa baka yi shi bisa ga yadda shari'ar musulunci ta ce ba? Ba za ka ce a ai ka san ni daga Najeriya nake, mu a ƙasar ba a ce za a bi abin da shi yasa ni duk da yake ni musulmi ne, amma na ɗauka abin da na ga dama zan yi, ko abin da wasu suka ce in yi shi zan yi, ba abin da Allah ya ce. To wannan ba zai zama hujja ba a gaban Allah. Saboda haka kowa zai yi aiki ne da abin da shari'ar musulunci ta ce. Idan wani dalili ya sa aka tilasta ka, aka hana ka yin abin da shari'ar musulunci ta ce, kai iya ƙoƙarin ka duk iya abin da za ka iya, aka tilasta maka, aka hana ka yin abin da Allah ya ce, to Allah ya sani kuma ya san uzurinka. To amma yanzu haka kawai ake kara zube, an ɗauka cewa shikenan tunda abin nan shikenan, tunda ga yadda ƙasar take, to shikenan sai kowa ya abin da ya ga dama. Musamman ma abin ban takaici, abin da muke gani a cikin fagagen siyasa Da yadda ake tafiyar da gwamnati. Abubuwan da muke gani, a ce musulmi su suke tafiyar da gwamnati, amma kuma ba sa jin abin nan, ba sa jin kyamar take iyakokin Allah dangane da tafiyar da al'amarin gwamnati, wato wajen tafiyar da dukiyar da Allah ya ɗauka ya bada a hannunsu don tafiyar da gwamnati, a ce ba sa kyamar taka iyakokin Allah dangane da wannan abin mamaki ne. Ba sa tsantseni, ba sa tunanin in suka yi abin da ba haka Allah ya ce su yi ba da wannan dukiya da aka damƙa a hannunsu, ba sa tunanin Allah zai musu hisabi kuma ya musu hukunci. Ba sa tunanin haka. Haka ake abin nan, in ka je maƙudan kuɗi da ake sarrafar da shi yadda aka ga dama, kamar ba za a yi lahira ba. To zai zama hujja ba wai don ƙasar nan wai ba ana tafiyar da ita bane bisa ga tafarkin musulunci, ba zai zama wato hujja ba cewa shi kenan sai ka abin nan ba. Abin da yawancin abubuwan da abin nan da musulunci ya ce a yi a gwamnati za a iya yi, za a iya yi. Don menene abin da musulunci ya ce a yi a gwamnati? Abin da musulunci ya ce a yi a gwamnati, wato ya zama na shi shugaba azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, shine aikin shugaba. Siffan da Allah ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai sa ku cikin kunci yana tada masa hankali, babban abu ne shi a wajensa, yana tada masa. Harisun alaikum, kullum mai kwaɗayi ne gare ku, wato ya samo muku abin da zai zama ya alkhairi, ya kwantar muku da hankali, ya ba ku, ya yalwata muku, ya abin nan duk. Harisun alaikum, kullum akan ku she mai ƙoƙarin ya ja muku alkhairi ne, ya tunkuɗe muku sharri. Bil mu'minina ra'ufur rahim, ga mu'mine kuma mai tafsasawa ne, mai jin kai ne. Haka shugaba ya kamata ya zama. Ba ka ɗauki mutane tamkar bayinka kawai, abin da ka ga dama, dukiyar Allah da ya ce a yi a kula da al'amarinsu, kana abin da ka ga dama da shi, wai kuma ka ce wai abin nan, kana tsammani wai dan an ce Najeriya ita ba ƙasa ce ta musulunci ba, in ka je gaban Allah sai a ƙyale ka, ba za a yi maka tambaya ba? Za a yi maka tambaya. Haka nan duk wani matsayi kuma a cikin gwamnati haka ne. Kuma duk wani matsayi, in mutum shi a fannin kasuwanci yake, ɗan kasuwa, haka ne, za a tambaye shi. Ba za a ce tun da ƙasar ku ba ruwanta da abin nan ba shikenan kai ka wuce kawai ka sha. Ba za a ce haka ba, sai an yi maka hisabi bisa ga ƙa'idojin addinin musulunci. Saboda haka abin nan, wannan magana in muka karanta su irin ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani, an ce nuhitu an a'budu allazina tad'una min dunillah, an hana ni kar in bauta ma wa'annan da kuke bauta ma baya ga Allah, lamma ja'ani albayinat, wato a lokacin da sannan kuma gashi nan kamar da aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wa umirtu an uslima lillahi rabbil alamin, an umarce ni in miƙa wuya, in musulunta, miƙa wuya ga ubangijin talikai. Me miƙa wuya ga ubangijin talikai? Shine duk abin da ya tsara a shari'arsa cewa ga yadda za a yi, haka za a yi, abin da ya hana kuma haka za a hannu. Wannan shine miƙa wuyan. To saboda haka kowa ya shiga taitayinsa, wato kar mutum ya yi ƙoƙari ya tsammanin cewa wai kawai wai dan yana wata ƙasa, wato abin nan da mutane suke maganganu na sakarci irin yadda kowa ya ga dama, shikenan wannan ya isa ya zama shine abin kuɓuta a gare shi. A abin kuɓuta a gaban Allah in kai biyayya gare shi. Wa ya hana ka duk abin da Allah ya ce ayi? Wa ya hana ka a kowane matsayi kake, kuma ko me sana'arka, kuma ko me aikin ka, wa ya hana ka kai abin da Allah ya ce? To saboda haka kowa za mu tsaya gaban Allah kuma sai an yi mana wannan tambaya. To la tazalul ayatul karima, wato wannan ayoyi masu girma, wato kafin nan tukuna, ai wa umirtu an azilla wa akhta lillahi wahdahu wa an akhlisa lahu dini wa utahhiru nafsi min ibadati ghairihi. To bayan mun karanta wannan, malam yana mana bayani cewa ayoyi masu girma ba su gushe ba suna ta mana magana Dangane da hujjojin ikon Allah da kuma kaɗaitakarsa. To bayan Allah maɗaukakin sarki ya ambaci hujjojin ikonsa a cikin sasannu, in aka duba cikin sasannu ma akwai hujjoji da suke nuna wato ikon Allah. Wato sannan kuma Allah ya biyo baya da ambaton hujjoji da suke nuna ikonsa a cikin rayukan ɗaiɗaikun mutane. Sannan za a yi mana bayani dangane da halin mushrikai, yadda za su shiga abin nan, za su samu kansu a ranar tashin kiyama. Wannan sura mai girma za ta cika da narko da alkawarin abin nan azaba da tsoratarwa ga waɗanda suke ma'abota kafirci da kuma ɓata. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa na'am.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
To shi mutumin da yake ainihin ya samu kansa yana jin gashi shi mutum ne mai hankali, wataƙila ma ya samu kansa a cikin wani hali, wato shi mai hali ne, ba mabukaci ba ne kamar sauran mutane, ko kuma ya samu kansa ma a wani matsayi na girma, ana girmama, ana ganin shi wani abu ne a cikin al'umma da dai sauransu. To idan mutum ya samu kansa a cikin irin waɗannan hali, yakan mance wai shi haƙiƙanin wane ne shi, shi ɗinnan a matsayinsa na ɗan adam wane ne shi, yakan mance. Mance wannan shi kan sa mutum ya jawo wa kansa abubuwa marasa ma'ana kamar girman kai da al'ajabin kai da ji da kai, yana jin ya fi kowa, shi sama yake da kowa da dai sauransu. An ya fi ƙarfin a gaya masa gaskiya. Don saboda me girman kai? Ai malamai an yi mana bayani, wato abin nan abu biyu ne girman kai: kin gaskiya da kuma raina mutane. Wannan shine girman kai. To kaga mutum yana girman kai, shi yana ganin ya abu da sauransu, ya mance, ya wataƙila ma bai taɓa tsayawa ya yi tunani ba akan wasu abubuwa muhimmai. A cikin abubuwa muhimman nan ga abin da wannan aya take gaya mana. Shi fa Allah nan da ake cewa a yi masa biyayya, huwa allazi khalaqakum, shine wannan da ya halice ku min turab, daga turbaya ya halice ku, thumma min nutfa, sannan daga baya ya halicce ku daga nutfa, shine wato ainihin ruwan mani. Wasu malamai suna cewa a nutfa sai lokacin da ruwan mani ya haɗu da ƙwan wato ita matar. Summa min alaqa, wato sannan daga gudan jini. Haka Allah ya tsara halittar ku. Ku sani shi ɗin nan da ake cewa ku yi bayani, shi ne ya halicce, kuma ga yadda ya tsara al'amarin halittar. Abinda ba mu sani ba, kuma yana yiwa har duniya ta naɗe ba za mu sani ba, shine yaya aka yi daga cikin turbaya, ya aka yi kawai shikenan sai muka juye a cikin turbaya ɗin nan, har gashi aka samu wato ƙashi da nama da fata da su ido da su menene a jikinmu. Ya aka yi haka ya faru? Wataƙila ba za mu taɓa ganewa ba a yanzu don ba mu da ilmin, kuma Allah bai bayyanar da ilmin ba. Ko Allah zai bayyanar kafin tashin kiyama, Allah kaɗai ya sani. Amma dai yanzu ba yadda za a yi kaga alaƙar abin nan, alaƙar ka da ainihin turbaya. Shin mu ma 'yan adam a cikin turbayan nan Kamar yadda yanzu idan ka ɗauko duk turɓayar da ka ɗauko, akwai ainihin ƙwaya ta iri na wani ciyawa wanda yake cikin ƙasa, ta yadda kawai gashi turɓayan ne ka ɗauko ƙasa kana sa mishi ruwa, shikenan sai ka ga wani abu ya tsiro daga cikinsa, kuma ya ta girma, ya ta girma. In shuka ne wanda ake girbe shi cikin ɗan lokaci kaɗan a girbe, in kuma ice ne wanda yake sai abin yana ƙaton bishiya, wato sai an samu ƙatti masu ƙarfi za su iya sare shi. To shi ma halittar namu daga turɓayan mu irin haka ne, ko kuma wani iri ne? Duk wannan ba mu sani ba. Kawai dai mu abin da muka sani, tabbas daga turɓaya aka halicce mu. Wannan ba mu kokonto, saboda Allah ya gaya mana kuma ya fi kowa sani. To saboda haka daga turɓayan nan, in mutum yana so ya je ta tunaninsa ya aka yi daga turɓaya, to wannan. Amma abin da ba za mu yadda ba, mutum ya zo don hankalinsa ya kasa ganewa, kawai ya zo ya ce kai shi bai yadda ba. To yake nan baka yadda ba, ka je baka yadda ba. Mu ma ba mu yadda da abin da baka yadda da shi din ba, mu ma ba mu yadda da shi ba. Ba yake nan ba, tunda kawai haka zaka kalli abu dan baka gane ba ka ce baka yadda ba. To saboda haka Allah ya halicce mu daga turbaya, sannan sai ya shirya tsarin halittar ta dinga zama daga mani, nutfa. To shikenan sai a zo kuma, wato wannan idan shi maniyin namiji ya haɗu da ƙwan mace, shikenan sai ya je ya zauna a mahaifa, sai ya fara hayayyafa, yana girma har sifofi na ɗan adam ya fito a jiki a nan cikin mahaifan, hawa hawa, har ya fito ya zama mutum abin nan kammalalle, amma ɗan ƙarami. To saboda haka wato daga nutfan nan sai ya zuwa inda za a je a ɗauko maka hoton abin, tunda yanzu Allah ya sa ana iya shiga cikin mahaifa a ɗauki hoton abin da yake ciki, wato hawa hawa na halittar duk za a iya ɗauka yanzu. To za ka ga gudan jini ne daga nutfan nan, sanda ya haɗu to zai zo ya zama gudan jini. Daga gudan jinin nan ne za a fara samun halitta tana girma, tana girma, har su ƙashi su fito, har su farce ya fito, har gashi ya fito, har komi ma ya fito. Amma da daga gudan jinin ne. Hadha bayanun lil aqwa allati marra biha khalqul insan. Wannan bayani ne ake mana na hawa hawa wanda halittar ɗan adam take shuɗewa ta cikinsa. Ai huwa jalla wa ala bi qudratihi, wato shi mai daraja da ɗaukaka Allah maɗaukakin sarki da ikonsa, allazi awjadakum, wanda ya samar da ku, ayyuhan nas, ya ku wa'annan mutane, shi Allah da ya samar da ku min al'adam, daga babu Allah ya samar da ku. Fa khalaqa aslakum, sai ya halicci asalin ku can tushen ku can farkon ku Adam, annabi Adam alaihi salam, min turabin, wato daga turbaya ne, ba wai daga yadda wasu masu magana suke cewa wai daga biri ba. Don daga biri ne, shi birin daga me aka yi shi? To daga turbaya. Summa khalaqa zuriyatahu minan nutfa, wato sannan zuriyarsa kuma daga baya sai Allah ya tsara yana halittar daga nutfa, wa hiya mani, ita ce mani. Thumma min alaqa, sannan sai daga gudan jini, wa hiya damul ghalid, ita ce wato jini mai kauri, ila akhir tilkal aqwar, har zuwa dai ƙarshen wannan hawa hawa na halitta. Sannan a ƙarshe Allah ya ce thumma yukhrijukum tifla, sannan ya fito da ku a matsayin jariri, wato ya fito da ku a matsayin jariri, wato jarirai. Ai thumma ba'da an yanfasil aljanin min batni um, sannan bayan shi ɗan tayin nan, shi ɗan wato wannan halittar da ya girma a cikin ma'aifa, bayan ya rabu da cikin ita jatumar, ya kunu tifilan, sai ya zama ɗan jariri. Kuma litablughu ashuddakum, wato sannan wato litablughu ashuddakum, saboda ku kai ga ainihin cikan ƙarfinku. Ai kuma litablughu kamalakum fil quwwati wal aql, sannan saboda ku kai ga kamalar ku cikin ƙarfi da kuma hankali. A hankali a hankali Shi jariri bai da ƙarfi, bai da hankali, amma a hankali a hankali shekarar wato tsufa, wato ta rauni na irin na tsufa, ko shaykhuha da ita tsufan. Qala Imam al-Fakhr, Imam al-Fakhr yana cewa rattaba ta'ala umrul insan ala thalath maratib. Allah ya jeranta shekarun ɗan adam ko kuma rayuwar ɗan adam a bisa hawa kamar guda uku: at-tufula, yarinta, wa bulugul ashad, da cikar ƙarfi, wa shaykhuha, sannan da tsufa. Wa hadha tartibu mutabiqun lil aql. To wannan jerantawa ne wanda ya kuma ya dace ga hankali. Fa innal insan, to lalle shi ɗan adam, fi awwal umrihi, cikin farkon rayuwarsa, ya kunu fin nima, zai kasance cikin tashi ne da yin girma, wa nushu, wato da girmar halitta. Wa huwa musamma bitufula. Wannan a lokacin da mutum yake girma ɗinnan shine ake ce ma wato ainihin lokaci na yarinta ko na ƙuruciya ɗin da mutum yake tun daga lokacin da aka haife shi zuwa wa'annan lokaci duk dai a matsayin ƙuruciya, tun da yana ta girma. Don shi ɗan adam haka zai ta girma, kana gani yana ƙara tsawo, yana ƙara tsawo, har a zo inda girman tsawon wato zai tsaya, da girman jikin zai tsaya, amma ci gaba da girman hankalin yana ci gaba. To ba zai kai cikarsa ba a lokacin da mutum zai kai kamar shekara 40, lokacin zai zama ya samu wannan cikar hankalin. To ila an yabluga ila kamalin nushu min gairi an ya asula lahu dhif. To haka nan zai tafi har ya je ga kamalar girmar, wato ba tare da wani rauni ya faru gare shi ba. Wa hadha bulughul ashad, wannan shine kaiwa ga wato lokacin tsananin ƙarfi. To daga nan fa thumma yabda'u bitaraju, sannan zai fara kuma dawowa baya. Wa yabda'u fihi dha'f wa naqs, kuma rauni da tawaya zai fara kuma samuwa gare shi. Wa hadhihi martabatu shaykhuha, wannan kuma shine matsayi wato ainihin na wannan tsufar. To haka za a yi ta tafiya har iya inda Allah ya ɗeba ma mutum. To Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minkum, kuma daga cikinku, man yutawaffa min qabl, wato akwai wa'anda yake za a cika musu ajalinsu daga gabanin kaiwa ga wa'annan matsayin. Ai wa minkum man yutawaffa qabla an yakhruja ila al'alam, wato daga cikinku akwai wanda yake za a cika masa tun ma kafin ya fito duniya. Wa huwa saq, shine bari. Wa huwa saq, shine bari, za a ce an yi bari. Wa qala Mujahid, Mujahid ce min qabl sinni shaykhuha, wato sannan daga cikin ku akwai wanda yake wato za a cika masa ajalinsa kafin ya kai lokacin tsufan, wani cikin ƙarfin nasa, ko wani kuma yana cikin tashin ne. Wal tablughu ajalan musamma, kuma dun dai kowa a jikinku, a cikinku, wato ya kai wani ajali wanda yake ambatacce. Ai walitasilu ila zaman alladhi huddida lakum likulli shakhs, wato har ku kai ga lokacin da aka iyakance ga dukkan kowane mutum. Wa huwa al-maut, shine lokacin mutuwa. Wala'allakum ta'qilun, kuma da tsammanin cewa ku kwaye hankali. Ai wa kai ta'qilu da la'il qudratihi, wato don tsammanin cewa ku za ku yi amfani da hankalinku ku gane hujjojin ikonsa ta'ala maɗaukakin sarki. Wa tu'minu bi annahu al-wahid al-ahad, ko ku ba da gaskiya ga cewa shine makaɗaicin sarki shi kaɗai a cikin mulkinsa da kuma halittarsa. Wato ku kai ga wannan abin nan, wato ga wannan matsayin. To Allah ya ci gaba da yi mana bayani in ba abubuwan da in ba mu sani ba mu sani. Allah yana cewa
هو هو الذي يحيي ويميت، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Huwa allazi yuhyi wa yumiit, shi Allah nan dai shine mai rayarwa, shine mai matarwa. Ai huwa alqadiru jalla wa ala ala al-ihya'i wal imata. Wato shi Allah shine mai iko, shi ɗin nan dai wanda yake mai daraja da ɗaukaka, shine mai iko bisa ga rayarwa da kuma matarwa. Fa idza qada amran, shi idan ya tashi zartar da al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wato shi kawai zai ce mashi ne ka zamo, sai ya zamo. Ai fa idza arada amran min al-umur, in Allah yana son wani al'amari daga cikin al'amura, fala yahtaju ila ta'ibin wa ina, bai bukatan wato abin nan akan wata wahala da ko sai yayi wani abu ya gaji, duk bai buƙata. Wa inna ma yujadu fawran duna ta'khir, duk abin da yake so zai samu ne nan da nan ba tare da wani jinkiri ba. Kada Abu Sa'ud, Abu da Sa'ud ya ce wa hadha tamthilun li kamal qudrati, wannan ba da misali ne aka yi mana ga kamalar ikonsa, wa taswirin li sur'ati wujudiha, da kuma ana suranta mana saurin samuwar wato abin da yake so ya zartar nan da min gairi an yakuna hunaka amrun wa ma'mur, wato ba tare da wani umarni da wanda ake ma umarnin ba. Wato shi yasa malamai suke cewa da in aka ce wato shi inna ma amru idza arada shay'an yaqul lahu kun fayakun, wato in shi al'amarinsa yana nufin wani abu sai ya ce kun fayakun, mutane sun ɗauka to wai sai ya ce kun ɗin sannan abin zai zamo. A'a, kawai daga yayi nufi ai shikenan. Wannan dan bayani ne gare mu mu gane, shi yasa ake maganin bayanin kun fayakun ɗin. Saboda haka sun ma'ada bayan Allah ya mana bayani akan wannan dangane da mu san shi shiwa, bayan mun san mu suwaye, mu suwaye, mu ne dai wannan wanda aka halitta daga turbaya, sannan kuma daga baya aka canza tsarin, wato ya zama daga wato ruwan maniyi shi ne ake halittar mu daga gare shi har mu zama abin da muka zama. Bayan da wato abin nan ba abin da muka iya ban da kuka da fitsari haka ba, wato mu saki fitsari wato ba lissafi, mu saki bayan gida ba lissafi, haka kawai komi kuma sai an yi mana, haka muke. To sannan har muka zama muna ganin wai mu ma mun zama wani abu, wai har a lokacin ne mutum wai har zai fara yi wa Allah taurin kai, yana ganin ya fi ƙarfin wasu ya bi iyakokin Allah, ya bi dokar Allah. To saboda haka dole mu san ko su waye. Shine Allah ya mana bayanin mu ko su waye, sannan sai Allah kuma ya yi bayanin shi ɗin kuma shi shi waye. Duk dai dan wannan ya taimaka mana mu yi wa kanmu adalci, mu aza kanmu inda ya cancance mu na mu cewa mu bayin Allah ne, kuma bai wa Allah matsayin da ya cancance shi cewa shi mahaliccinmu ne kuma wanda ya cancanci bautar mu ne. To mun fahimci haka, to kenan za a iya mana wato sauran bayanai. To shine malam yake cewa thumma ada ila dhammil mujadilin fi ayati Allah bil baq, sannan Allah ya koma zuwa wajen suka da zarge kuma ga waɗanda suke masu jayayya kan ayoyin Allah, kuma jayayya din ba wai da wani abu na gaskiya ba, bisa ga ɓanna. Allah ya ce faqala, Allah ya ce na'am.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Alam tara, shin baka gani, ilal ladzina yujadiluna fi ayatillah, ga waɗanda suke jayayya cikin ayoyin Allah, anna yusrafun, wata ina ake juya su ne a raba su da hankalin su su kasa gane abin da yake gaskiya. Al istifham lit ta'jib, tambayar an yi ta ne wato dan nuna ban al'ajabi. Ai ala tara asami, kai mai sauraro, shin wai baka gani wa ta'ajib ko kan abin bai baka mamaki, baka yin jin al'ajabi min hali ha'ula'il mukabirin, dangane da Halin wa'annan masu girman kan, allazina yujadiluna fi ayati Allah, wanda suke jayayya kan ayoyin Allah, alwadiha, wanda yake ga ƙoro ga fili, kaifa tusrafu uqulahum, yadda ake sarrafar da hankulansu, baka mamaki, anil huda ila dhalal, gabarin shirya zuwa ga bata. Thumma bayyanahum, sannan sai Allah ya yi bayanin su, bi qaulihi, da cewarsa. Suwaye wato masu jidali, masu jayayya dangane da ayoyin Allah? Shine Allah zai mana bayanin ko suwaye. Na'am.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون.
To, allazina kazzabu bil kitab sune wa'annan da suka ƙaryata ga littafin, wa bima arsalna bihi rusulana, da abinda wato muka aiki manzanninmu da shi. Ai allazina kazzabu bil qur'an, wanda suka ƙaryata alqur'ani, wa bi sa'iril kutub, da sauran littattafai, wa shara'i samawiyya, da shari'o'i wanda Allah ya saukar daga sama. To irin wannan wa'annan mutane Allah su ne Allah yake cewa fa sawfa ya'lamun, to sannu za su sani. Wa idin wannan narko ne, alƙawarin azaba ne, wa tahdidin, da kuma tsoratarwa. Ai sawfa ya'lamuna aqibatu takdhibihim, sannu za su sani kuma su gane sakamako ko ƙarshen wato ƙaryatawarsu. Za su gane, amma lokacin da za su gane, ganewar ba za ta yi musu amfani ba. Amma dai ga bayanin da Allah yake yi. Na'am.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون. ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
To, izil aglal fi anaqihim, wato a lokacin da kumakumai na nan a wuyansu, wasalasil, da kuma sasari, ai hina yadkhuluna nar, wato a lokacin da za su shiga wuta, wa turbatu aydihim ila anaqihim bil aglal was salasil, wato a lokacin da za a daddaure hannayensu a haɗa su zuwa ga wuyayensu da kumakumai da kuma sasari. To a lokacin yushabun fil hamim, wato za a ja su a cikin ruwan zafi, thumma fil nari yusjarun, sannan a cikin wuta za a ƙona su. Ay yushabuna bi tilka salasil, za a ja su da wa'annan sasaran, fil ma'il haril musakhan, wato da ruwa za a ja su cikin ruwa wanda yake mai zafi wanda aka dafa shi, binari jahannama, da wutar jahannama. Summa yuqadun wa yuhraqun, sannan sai a kunna musu wuta a ƙona su, fiha, a cikin ta, ita wutar jahannama. Qala Ibn Kathir wa ma'ana al-aya, malam Ibn Kathir yana cewa ma'anar aya anna salasil muttasil bil aglal wa hiya bi aidil zabaniya, wato su wa'annan sasarin suna nan haɗe da kumakuman da aka ɗaɗɗaure hannayensu zuwa ga wuyayensu, kuma wanda suke riƙe da abin su ne zabaniyawa, dogarawan cikin wutar jahannama. Yashabunahum, to su wa'annan za su riƙa jan su ala wujuhihim, bisa ga fuskokinsu, taratan, wani lokaci su ja su, ilal hamim, zuwa ga ruwan zafi mai tsananin kuna, wa taratan ilal jahim, wani lokaci kai tsaye zuwa ga wutan, kama qala ta'ala yatufuna bainaha wa baina hamimin an, wato suna nan kai kawo tsakanin ita wutar da kuma wato ita abin wannan ruwan zafin. Thumma qila lahum, sannan sai a ce musu aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, aina ma kuntum tushrikuna min dunillah, ina wa'anda kuke abinda kuka kasance Abinda kuka kasance kuna tarawa tare da Allah wanda yake kuma baya ga Allah din, shi ba Allah ba amma kuna tara shi tare da Allah wajen bauta, ina suke? Ai thumma qila lahum tabkitan, sannan sai a gaya masu saboda aibantawa, ai aina humul awthan wal asnam, ina wa'annan tsafe-tsafe da gumaka, allati kuntum ta'budunaha, wanda kuka san ce kuna bauta musu, wa taj'aluna shuraka lillah, kuna sanya su abokan tarayya ga Allah. Dan me suka zama abokan tarayya ga Allah a wajen ku? Saboda kuna ganin su ma sun cancanci a bauta musu kamar yadda Allah ya cancanci a bauta masa. Qalu dallu anna, sai su ce ai sun bace mana. Ai fa yaqulun, sai su ce ghabu an uyunina, ai sun bace ga idan mu, ba ko ina ba ma ganin su. Fala na abin da ba mu sani ba, kuma yana yawa wance to ma gare su. Ballam nakum nad'u min qabl shay'a, kai bari mu ba mu zam gabanin wannan lokaci muna kiran abin nan wani abu ba. Ai ballam nakum na'budu shay'an, wato ba mu zam muna bauta ma wani abu ba. Qala mufassirun, wato malaman tafsiri suka ce jahadu ibadatahu, anan sai a lokacin wai suke musanta bautar su. Wa inna ma fa'alu zalika li hiratin, wato kuma sun faɗa za su yi wannan magana ne saboda ɗimuwar da za su samu kansu a ciki, wa qirabihim, da kuma ruɗin da za su samu kansu a ciki da tashin hankali. To Allah ya ce kazalika yudillullahu al-kafirin, hakan nan Allah yake wanzar da kafirai cikin bata. Ai masal idlal haula al-mukaththibin, wato irin yadda Allah yake wanzar da waɗannan masu ƙaryatawa cikin bata, haka nan yudillullahu kullu kafir, haka Allah yake wanzarwa dukkan wani kafiri, Allah yake wanzar da shi cikin bata. To za mu karanta aya ɗaya sai mu ajiye ko?
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Zalikum, to wannan duk abin da zai same ku ɗin nan zai same ku ne bima kuntum tafrahun, saboda abin da kuka kasance kuna ta murna, kuna ta yin abin da kuka ga dama, fil ard, wato a cikin doron ƙasa, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba. Ai zalikum al azab, wannan azaban bima kuntum tazharuna fi dunya min as-sururi bil ma'siya, wato saboda abin da kuka kasance a duniya kuna bayyanar da shi na jin daɗi da morewa da kuke nunawa da farin ciki a duniya, wato da kuke nuna farin cikin ku bil ma'asiyata, wato da sako, kuna saɓon Allah amma kuna nuna kuna jin daɗi, kuna murna, kuna dariya, kuna nuna jin daɗi. Wa kasratul mal, da kuma yawan dukiya, narkon cikin wannan alƙawarin azaban shi ma yana da rabo. Allah ka kiyaye mu. To abin da ake so kar mu manta ko su mu su wane ne mu a cikin halittar Allah ma ba komi ba ne, ɗan ƙananan abin nan, ƙananan alhaki ne a cikin halittar Allah, duk da yake kuma Allah maɗaukakin sarkin ya yi mana daraja a cikin sauran halitta duka baki ɗaya. To amma duk da haka mu maimakon mu yi amfani da daman da aka bamu na samun ɗaukaka ɗin da za mu samu ɗaukaka na haƙiƙa na har abada a lahira ta hanyar bin abin da Allah ya shar'anta mana, to amma sai muke yi wa kanmu wauta har mu je mu sa kanmu inda bai dace mu sa kanmu ba. To dole ne mu tsaya mu yi wa kanmu tunani, mu su wane ne, wane ne kuma Allah, ana ce mana Allah, kuma ya matsayin shari'ar Allah take a cikin al'amarinmu. Ya kamata duk motsi da za mu yi, duk motsi da za mu yi, mu ce ya shari'ar Allah ta ce. Haka ya kamace mu, mu riƙa yin komai bisa ga tsari da kuma umarni na shari'ar Allah. Haka ake so gare mu har mu koma zuwa ga Allah. Kuma koma zuwa ga Allah dole ne, kuma tabbas ne, kuma muna kai. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar mana da zuriyar mu duka baki ɗaya. Allah ka sanya a koda yaushe sha'awar mu ta zama cikin abin da kai kake so kuma ka yarda da shi. Allah ka sa mu riƙa kyaman duk abin da baka so kuma baka yarda da shi ba.
In mun kyamaci abin kuma, ka ba mu ikon ƙaurace mashi. Allah, ka tabbatar da digadugan mu bisa ga tabarkin ka mai kakke madaidaici. Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka ragargaza mana ma'abota ɓanna da suke kakkashe mutane ba tare da haƙƙi ba, suke cin mutuncin mutane, su keta alfarmar mutane. Allah, ka san su, da ma waɗanda suke cewa mu ba musulmai bane. Allah, ka san su. Allah, ka yi mana maganin waɗannan duka baki ɗaya. To Allah, ka tabbatar da mu bisa ga tabarkin ka mai kakke mana da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na'am.
Sun bada sanarwar.